Wai haɗin ake wa kallo haka ne, ni ko na ce ka da ranka da ham abokan juna ne haka ne, zaman mu soyayya ce zalla, zaman aminci muka yau zalla.
Gambiza mai langa da biyan gada haka ne, magulmata ka da ranka da an fuku sauya salon rawa haka ne, suna zama na amana zalla zaman da bai sawa ai ƙwallo. Gambiza ai yara iye gambiza haka ne, na balbalin ka da ranka da an fuka ballo mun ruwa haka ne, na balbalin hadari ne kaji, na balbalin hadari ne kaji. Gambiza mai langa da biyan gada.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gambiza, shirin da ke zuwa muku a akwatunan talabijin ɗinku a kowane mako. Kamar dai kullum, a yau ma ni zan jagoranci gabatar da shirin. Sai dai wannan makon kuma a daidai wannan lokaci da muke ciki na watan Ramadan, shirin ya canza wani sabon salo, domin kuwa mun tanadi ababen da suka shafi wannan wata mai alfarma. A cikin shirinmu na Gambiza na yau, mun yi tattaki mun gayyato wani shehun malami, wato Malam Abdul Muttalib, domin mu tattauna akan abin da ya shafi a wannan wata na Ramadan ikacukam. Ba tare da jan ku nesa ba, kafin gabatar da shi wannan baƙonmu na mako, bari mu saurari wata, za mu ce to nashid ake cewa ko? Annashid ko? Wato larabci mai ita, illa wato wata dai waƙa wadda ke nuna marhaba bika ya Ramadan.
مرحبا، مرحبا، مرحبا. شهر القرآن، شهر الصيام، شهر الصلاة. أهلا بك يا ضيف كريم، مرحبا بك يا رمضان. شهر القيام للرحمن، شهر التقى يا رمضان، شهر الصوم والقرآن، شهر الخير والغفران.
أهلا، أهلا بك يا رمضان. أهلا، أهلا بك يا رمضان. أهلا، أهلا بك يا رمضان. أهلا، أهلا بك يا رمضان.
To, madalla da wannan waƙa ta Ahlan bika ya Ramadan. To, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin zaurenmu na Gambiza, kamar yadda na yi shimfiɗa shirin, mun gayyato Malam Abdul Muttalib inda za mu tattauna akan abin da ya shafi watan Ramadan, tare kuma da abokin gaba itarwa ta Umar Musa Anka. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa
wa rahmatullah.
Ni ma bari in gaisa mu samu tabarruki.
Eh, shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Umar.
Na'am.
Bari in baka ka gabatar da malam, ko da yake an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Malam Umar, na ka ɗan yaushe ko azumin ne ko?
A ka san ka ba kamin shayi, duk da yanzu kaga baka zuwa da daddare.
Eh, shi Gaskiya ne.
mu ne kenan kwana nan. Da kana zuwa da safe muke tare da kai, to kuma yanzu ba a shan shayi da safe.
Eh, sosai.
Sai da daddare.
Gaskiya ne.
To madalla, kamar da Malam Dahiru ya yi gabatar, masu kallon mu, da fatar Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace a wannan wata na Ramadan. Kuma muna tare da Malam Abdulmutallib Muhammad Awwal Gusau, ɗaya daga cikin manyan maluma, mun ce matasan manyan maluma na wannan ƙasa za mu ce baki ɗaya. Kuma malam ya zama ɗan gida, don duk lokacin da muka gaito shi inda yana gari, Malam Dahiru yakan zo kuma a faɗakar da al'umma bakin gwargwadon abin da Allah ya hore. Kar makalla, muna ƙare maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Wa alaikum assalam. To ma Dahiru.
Eh, to ka dai san watan da muke ciki ko?
Lalle bakin.
Kuma muna tsakiya ma za a ce ya raba.
Gaskiya ya raba. Kwarai da gaske.
An gama goma na marmari, yanzu ana, amma ni ga bakin ka za a ji, ni dai na ce dai ana cikin
goma na wuya. Al'adance da al'adar malam Bahaushe.
Sai kuma goma na murnar sallah, waɗanda wai ana cikin hada-hada kawai sai ya zo ya wuce.
Gaskiya.
Akaramakallahu, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wannan wata mai alfarma na Ramadan. Akaramakallahu, a gurguje ko kuma in ce a taƙaice, shi wannan wata na Ramadan, masu kallo za su san sama idan aka ce watan Ramadan ma, shi menene ake nufi da watan Ramadan, sannan menene ma watan Ramadan ya kunsa, sannan menene ya kamaci dukkanin musulmi su yi a cikin wannan wata na Ramadan?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ina ƙara masu kallon mu sallama ta addinin musulunci. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A yayin aka yi maganar Ramadan, ba kuma ba ne illa tarbiyya. Tarbiyya ce ta ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da kuma neman kankar zunubai da bayi suka daɗe suna aikatawa. Ramadan ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ramadan ila Ramadan kafaratu lima bainahu in ijtunibna al-kaba'ira. Tsakanin watan Ramadan zuwa watan Ramadan, Allah na kankare zunubai ƙanana, ma da mutane sun nisanci manyan zunubai, to Allah ta'ala shi ko cikin falalarsa zai yafe musu ƙananan zunubansu. Kazalika wata Ramadan wata ne wanda yake nuna mutum tarbiyyar haƙuri. Haƙuri ya kasu kashi uku: akwai as-sabr ala ta'atillah, as-sabr ala ma'asitillah, sannan kuma as-sabr fil adha. Mutum ya haƙuri akan da'a ga Allah subhanahu wataala. Yanzu gashi na ana cewa ba a kawo shayi ba, kuma malam yake cewa ai safiya ce. Kaga ya haƙurta da kansa wajen da'a ga Allah subhanahu wataala. Yana son shayin kenan tun da ka ji ya faɗi shi, musamman tun da matar shi ba ta gari. Amma kaga ya ce shayi.
Karamakallahu.
Kwaɗayin ya motsa masa. To amma saboda da'a ga Allah subhanahu wataala ya haƙurta da kansa da wannan abu. Sannan kuma na biyu shine yin haƙuri akan saba ma Allah subhanahu wataala. Saba ma Allah subhanahu wataala, mutane suna ji ba za su saba ma Allah ta'ala a daidai wannan lokaci ba, saboda me? Saboda su bayi ne waɗanda suke neman falala a wajen Allah subhanahu wataala, kuma suke neman gafararsa. Mutum ba zai shiga ɗaki ya ci abinci ba, mutum ba zai shiga ɗaki ya sha ruwa ba, mutum ba zai je sadu da iyalinsa ba. Mutum yana kafa kafa ba zai saba ma Allah ba, tare da cewa gulma babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala, amma mutane suna taka tsantsan a cikin wata Ramadana. Sannan shaidar zur babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala, amma kaga ana taka tsantsan da yin ta a watan Ramadana. Ababe da yawa waɗanda suka kasance haramun ne, jama'a za ga sun nisance su, kaga suna haƙuri akan saba ma Allah subhanahu wataala. Ba ma so mu ce musu masu zaman kansu ko mu ce musu karuwai, na tabbata dai ba sa ciniki a watan Ramadana. Mutane suna ganin alfarmar wannan wata, ba sa fasikanci, ba sa zina, ba sa kaza. Alhamdulillah, masallatai kuma suna cika da ibada, musamman matasa. Wannan ya nuna maka mutane mu suna da haƙuri akan wannan nau'i guda biyu, nau'in haƙuri a wajen da'a ga Allah subhanahu wataala da kuma nau'in haƙuri akan saba ma Allah subhanahu wataala. Sannan ka kalli azumi gaba ɗaya, makaranta ce ta tausayi, ta rahama, ta jin kai, ta bayarwa. Mutum nawa ne yanzu ba sa sadaka, amma yanzu da watan Ramadan ya kama suna ta ciyar da mutane dabino, shinkafa da me take da suna, da ba duka, da abin da ya shafi abubuwa da na taimako.
Wani ba ruwan shi da maraya, amma kaga yanzu wannan wata yana cewa watan neman lada ne, watan alkhairi ne, yana ƙoƙarin taimaka marayu.
Gaskiya. Na'am.
Wani zaka ga babu ruwansa da zuwa karatun alƙur'ani, amma tunda watan ne ya kama, musamman 'yan mata a gida da samarin, ana karanta izo 2 kullum, ana karanta izo 4, izo 6.
Wannan gaskiya.
Kaga wannan yana nuna maka mutane sun fahimci darasi.
Ga masallataya sun zo suna cika.
Yau ga masallatai yana ta cika a tarawihi da kuma sallar asuba, abubuwa da yawa na addini ga mutane suna ta ƙoƙarin fitowa sun yi, saboda wata ne na tarbiyya, wata ne wanda kowane musulmi yake nema ce ga madalla da abin da ya aikata. Kazalika wata Ramadan wata ne da Allah subhanahu wataala ke ƙyale mutum daga kai sai halinka. Me muke nufi daga kai sai halinka? Ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in wata Ramadan ya tsaya, Allah na daure shedanu da aljanu waɗanda suke masu cutarwa ga mutane, yana rufe ƙofofin wuta guda bakwai gaba ɗaya, ya buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu ba za a rufe ba. Sannan a cikin Ramadan ɗin kuma wani akwai rana mai alkhairi, dare wanda yake alkhairi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka ba alkhairin ta an ba shi alkhairi mai yawa, wanda aka haramta mai alkhairin ta kuma an haramta mai alkhairi mai yawa. Ita ce Lailatul Qadr, wanda duk wannan goman da kuke ta cewa na goman menene marmari, la, goman kuka ne, ba na marmari ba ne.
Goma na farko ko?
Goman ƙarshen goman kuka ne, saboda alkhairi na tafiya yana barinka.
Ok, na ƙarshe na.
A lokacin da kuma kowa ke jin daɗi, ya ɗauko kayan sallansa yana ta shafawa, yana ƙara gogewa, yana ƙara sa taci, yana kaza, duk wai saboda shi ɗaukin sallah yake. La, ba haka ba ne. Musulmi ya kamata su gyara tarbiyyarsu. Wata ne da ka yi tarbiyyar ibada, sha'awa ta ragu, ga ƙarin lafiya da kake samu, ciye-ciye nan da ake yi a bayan Ramadan. Yanzu ka zo ka shiga cikin Ramadan, ka zagwanye su, ka tace jininka, ka yi tarbiyya, ka ƙara lafiya, cholesterol ya bar jikinka, abin nan kitsen da yake shiga cikin ƙofofin jini, jarayan ya narke yanzu, sai ga cewa baka da ma nauyi a watan Ramadan.
Gaskiya. Malam, za ga mutum ma na ƙara haske. Kamar yadda al'umma, kamar yadda malam shi ma ƙara haske.
To kamar yadda kaga hasken Malam Umar yanzu. A ni fitila ce.
Akara
Fitila ce da haska ne.
kala.
To kaga wannan wata ne na tarbiyyar lafiya karan kanta. To yaushe zaka zo watan da duk kai aiki ɗaya lukan rubanya maka lada ake yi, yaushe zaka yi farin ciki da cewa lokaci ne wanda zaka dinga jin daɗi wai zai ƙare?
Zai ƙare.
La, magabata kuka suke yi, salaf kuka suke yi cewa watan alkhairi zai ƙare. Har ma idan aka mutane suna ta murnar sallah, sai wani malami yake cewa subhanallah, bi'sal qawm ubat Ramadan la yarifuna rabbahum illa fi Ramadan. Ciyar da al'umma da ba san Ubangiji ba sai Ramadan, ba sa bauta ma Allah sai a cikin watan Ramadan. Yanzu ga Ramadan ya kare, sai daɗi kuke ji. Jiya jiya nan ku sauke wannan nauyin da aka ɗora muku. Kutiba alaikum aka ce, ka ji kalmar ba kutiba, ka ji ta da nauyi a baki. Kun sani an karɓa ko ba a karɓa ba, aikin da kai na ibada an karɓa ko ba a karɓa ba. Kuma amma yanzu kai kake jin daɗi, yanzu zaka je bikin sallah, zaka je ka sa sabon kaya. Ba hana ka, musulunci ba zuwa ya ce kowa ya zama kamar ana zaman jana'iza ba. A akwai bambanci tsakanin mutuwa da farin ciki a musulunci da idi da abubuwa. Ba laifi ranar sallah ka nuna farin cikin ka, har ka ci abinci, ka yi nau'in abinci da yawa, ka kira mutane a zo a yi zumunci, a yi waye, duk wani ba laifi ba ne. Amma kada ya zama hamminka shine yau kwana saura kaza, na yi 17 yau, saura kwana 13 shi kenan na gama, ko kuma 12, masha Allah, alhamdulillah, sai wadin baɗin baɗin da Allah sa muna da rai za mu gani, shi kenan kamar wani abu ne da kake nema ka rabu da shi.
Ai malam, na'am.
A ba daidai ba ne.
Wani ma abun ma ban haushi, za ka ga wani murnan shauƙin ma da yake yi ba wai na zai murnan ba ne, a'a, har ma zai saɓa ma Ubangiji ne.
To kaga
A koma mai abubuwan da aka aje, a koma musu.
Na wani yawwa.
wanda haka ba tarbiyyar musulmi ba ce. Ba kamata ya ce na'am zaka ji daɗi ranar sallah, ka yi wata ibada da aka umarce ka kuma tana da iya kwanakinta, alhamdulillah, na gode ma Allah na ƙarasa ta.
Na'am.
Amma bayan Ramadan sai ka yi kusan wata 6 kana ya Allah, azumin da muka yi Allah ya karɓe shi, Allah abin da muka yi Allah ya karɓe shi, abin da muka yi Allah ya karɓa. Kaga ai har da zakatul fitr da aka ce kai a cikin Ramadan. Me yasa? Saboda kai karan san karan kan kai ba mala'ika ba ne, akwai dan matsaloli da ka dan samu a cikin azumin. To ana so zakatul fitr ta tsarkake maka wannan azumin, kurakuran da kai a cikin sa, dan ya zama cewa ka fita daga cikin wata duk matsala da aka iya samu tangarɗa da rashin lada da aka samu. To duk waɗannan ababen suna nuna maka muhimmancin kula da tarbiyyar Ramadan. Wa bitali zaka kalli cewa Ramadan wata ne wanda yake ɗauke da dokoki masu nauyi a cikinsa. Da ka zo ka ɗauki azumi tun daga safe har yamma, ibada kake kuma wahala ce. Amma da ka zo ka ce Malam Umar baka ji ba, ai kaji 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 kaza ya faru kaza kaza kuma ƙarya ce, to wannan wahala ta zama aikin banza.
Subhanallah.
Kalma ɗaya za ka yi ta rusa maka wannan ibadar.
Na'am. Na'am.
Kalma ɗaya, shaidar zir, da faɗin zir sai ya rusa maka ibada da ka wuni kana yin ta. Ashe kenan wannan ibadar tana da wasu abubuwa da suke kawo mata hari. Tsawo gare ta, amma tana da wasu abubuwa da suke kawo mata hari wanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun halakar da ita. Ka duba motar tanki, in ta ɗauko kaya ba wanda ya kai ta tsawo a hanya. Kaga tsawo gare ta, kafin ta wuce kai kana tsaye sai ka ɗan ɗauki ɗan lokaci haka. To amma da wani ya tsaye da bindiga sai kalli saitinta sai harbe ta. Ɗan abu ɗaya ne fa zai zo shige ta, sai ga ta kama ruwa duk ta ƙone. An yi hasarar dukiya, an yi hasarar rayuwa. Kaga ɗan abu kaɗan ne ya taɓa ta. To haka ita ma ibadar Ramadan tsawo gare ta, amma abu ɗaya na iya zuwa sai lalata maka ibada.
Karamakallah, a kasancewar akwai abubuwa man da yau ya kamata mu ɗan ɗauki hutu, malam ya ɗan, duk da yake kasan yanzu ba a shan wani abu balle a ce ɗan gyara makogwaro.
Gaskiya ne.
Sai dai a numfasa.
Na sa akwai wasu jera abubuwa banda kamin mu saki layi, da akwai buƙatar na san a saki layi su ma al'umma su watakila akwai tambayoyi da kuma buƙatar ƙarin faɗakarwa ta wasu ɓangarora da suka shige musu duhu. Ban sani ba ko me jerin abubuwan man ɗahiru dan ka san yau.
Akarmakallahu, a cikin wannan wata na Ramadan, wance malam Bahaushe yakan gudanar da wasu al'adu wanda za ka ga yara da manya duka za ka ga suna yin shi, abinda ake ce ma tashi a cikin azumi. Kafin, duk da yake mun ɗan yi tsokaci akan mu ji ma tarihin shi wannan tashi, ina ya samu asali, kuma ta yaya aka zo aka danganta shi da watan Ramadan. To bari mu ji asalinsa da kuma yadda aka zo aka danganta shi da watan Ramadan. In muka dawo sai mu ji a cikin addinin musulunci shin ma akwai shi ko yana da amfani ko abu ne wanda ya kamata mu guje shi. Abu Ruhullahi, sai ka
Assalamu alaikum. Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, mun zo tashe ba tashin hankali ba, da tashin hankali ne da ba mu zo ba. Bakon da babu sallama mu.
Salamu alaikum matan nagaro ba shawara. Jiya na ya amarya amma ba ta kwan a gida ba. Har nai mata ɗaki amma ba ta kwan a ciki ba. Mai kwanan sauro yau gani a bayan sabara. Miji ba a tamfa.
Al'adar tashe wata daɗaɗɗen al'ada ce a ƙasar Hausa. An fi samun wannan al'adar a yankin arewacin Najeriya, inda yara, dattawa, matasa da ma 'yan mata ke gudanar da wannan al'adar a cikin watan Ramadan.
Tashe wasan tada tsumi.
Malama, ga kuɗin toshinki. Baka da lefe na ku zuba mun ba da barin sallah ta wuce mu.
Malama, ga kuɗin toshinki.
Ban kaɗa lefe na ku zuba mini bani barin sallah ta wuce ni.
Malama, me kike ta faɗi ne?
So nake na yi tarin sallah don bana kun ga kwa ba a wuce ni.
Malama, ya batun tashen ne?
Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa.
Malama, me kike ta faɗi ne?
Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa.
Malama, me kike ta faɗi ne?
Ca na ce ku taho mi yi taku mi haka mi haka mi juyawa.
Malama, kin yi sallar safe?
Ban yi ba, in kun yo taku an jima ni zan yotawa.
Malama, ashe halinki yana nan?
Kai ku ƙyale ni, tashen za a yi koko tambaya kuke so ku yi min?
Malama, ai duka muna so.
To ku bari sai gari ya waye, tambayar ku dole in amsawa.
Malama, ai daren bai zo ba.
Baba, fito da kuɗin al'umma, ai kuɗin ku suna randa bawo. Shekara 2 babu giran ai da su muka yi randa bawo. Ka bar mu da kunci ga yunwa, kar ku damu akwai randa bawo. Ka duba watan azumi baba, ba komai nai randa bawo. Buɗe baki sahur a cikin wahala, na ce muku nai randa bawo. Miliyoyin naira duka zuba sun kare duk a rabin aikin, sai na yorance na ƙara. To Allah ya isa kuɗin mu mun baka da sarki lillahi. Ku ta yin hakan dan na saba dama zagin shi ne gado. Baba,
Saba ba, rana ba ta re, aha, yaro karkare na babba, in yaro ya rena babba watan wata rana kaka aha, azumi ya kama, ai ya kusa ma karewa, da ya kare shi kenan, sai baɗi in ran ya kai, in muna da rabon ganawa, in kuma babu rabo shi kenan, ya aka yi mai ganga, ban jin sautin nan, jama'a kai, aha.
Mashin watan azumi ya kama, mun joja mu yi tashe. In watan azumi ya kale, da na koma garin mu gwale. In watan azumi ya kale, da na koma garin mu gwale. Kun yi azumin ku daidai, kuma kun sha luwan ku daidai. To Allah ya ba da lada. Yau ne ga talkin gwale, ga uban yan tashe, ga wa giji gwale, ga wa giji talkin gwale. Ni ne uban yan tashe, kuma ni ne na ɗaula tashe, da ƙanƙanan yan tashe. Cikan ce ne gwale, cikan ce ne gwale. To ni ban canci ba gwale, to ni ban canci ba gwale. Ni kaɗai ne galin mu gwale, ni kaɗai ne galin mu gwale. Ko yanzu jaka gwale, ko yanzu jaka gwale, zan baka lambar gidana.
Akan yi tashe ne idan azumin watan Ramadan na da kwana 10 na farko. To ko meye asalin tashe da kuma me kalmar tashen ke nufi?
Kuma ainihin mutanen da suka fara tashen, a yanda na gani a wasu rubuce can ɗan shekarun baya, ba zan iya tuno wanda ya rubutun ba.
Na.
Akwai wani abin nan da ake yi da a turanci ana kiransa Trans-Saharan Trade. Tafiya ce ta kasuwanci. Mutum daga nan ya je har Tripoli. In ka fita ka bi ta Daura misali, ta Damagaram, ta Adarbisa, ta Agadas, ta Arlit, ka je har Benghazi. Saboda duk in ka lura kayan mutanen Libya ai muna amfani da su. To a wannan tafiyar idan an gaji, to ana yin tashi, daga nan suka fara yin tashi domin wato a yi wani wasa da za a nishaɗantar da kayan anya da zango. Duk wata rayuwa da ake yi a nan take ba da dariya ko wani abu sai a yi ta a nan. In kuma ana so ma, ana son a gaya wa shi wannan madugun tafiyar wani abin aka yi wannan wasan za a iya ba shi labarin abin da ba za a iya gaya masa ido da ido ba.
Mm. Watakan wata hanya ce suke bi ta miƙa saƙo.
Ta miƙa saƙo, ta sanar da halin da ake ciki yanzu, ta nishaɗantarwa, sannan ta samun kuɗin shiga.
Mm. Watakan tun a farkon fara al'adar tashe ana amfani da ita wurin nishaɗantarwa har ma da samun kuɗin shiga.
Nishaɗantarwa ne da nishaɗantarwa ne da isar da saƙo a farko.
A farko kenan. Mm.
Da aka dawo da ita kan azumi, sai ta zama na nishaɗantarwa ne da isar da saƙo da tafi da wahalar azumi.
Kalmar tashe ta samo asali ne daga kalmar tashi, ko a ce misali a tashi mutum daga bacci, ko mutum a tashe shi tsaye, ko a tashi mutum ma daga wani guri zuwa wani guri.
Wasu harfofi ne da ahalin tashen Hausawa suka haɗa shi. Musamman ma idan aka ce watan azumi ya kama na shekara, irin 10 ga azumi, za ga abubuwan da ake nufi da kalmar tashen harfofi ne ɗaya bayan ɗaya idan aka harhaɗa masu suka haɗu wuri ɗaya. Shi ne zai baka shin menene ma tashen da Bahaushe ya ƙirƙira.
Yara suna shirya tashe tun kafin azumin ya zo, da dabarunsu da wayansu za su tsara tashen da za su samu wani abu, wanda za su ba da dariya ko kuma su ba da tausayi.
In ka duba kalmar tashe, ta samo tun da Bahaushe ya san abin da ake kira aure. Kamar yadda ka sani, tun a wannan lokacin aure sunnar Muhammadu Rasulullahi takan kama. To tun daga wannan lokacin idan aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana na kashegari, to zai zamanto shi ita amarya za ta umarci ango akan cewa ta sani ka je ka gaida iyayena.
Mun gilas ka ji mun rauni. Billahi azim Ko menene?
Ba tashe ba ne ba. Ba tashe ba ne.
Tashen me?
Gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Gwauro ya ƙwace. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya ƙwace. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya ƙwace. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa. Kai, gwauro ya ƙwace. Mata ku rufe ƙofa. Gwauro ya tsinke. Mata ku rufe ƙofa.
Gambiza shiri ne na NTA Gusau da ke zo muku da misalin ƙarfe 9 na kowace safiyar Asabar. Shirin na da manufar ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa.
Duk wanda yake da mata yanzu yana koma gida sai kana zuwa za ce sanda zuwa ce yawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka zaɓin cewa ka zaɓi mace mai addini domin shi ne rayuwar za ta yi riba.
Shirin na kawo muku abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum da suka hada da ban mamaki, ban tausayi da ma ban al'ajabi.
Sai dai abubuwan da masu ido suke yi mu ma za mu iya shi inda muka samu daman yi.
An haife shi babu hannuwa kuma ba ƙafafu. Ko kun taɓa tunanin yadda rayuwa za ta kasance ba tare da mutum na da fuska ba?
Gambiza akwai kuma sashenmu na mabuɗin kunne inda muka kawo muku kaɗe-kaɗe, rere, musamman na zamani, waƙen addini da ma na gargajiya.
So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni.
Gaskiya ke ce farko kuma ƙarshen labari.
Bangaren wasanni ma shirin bai bar shi a baya ba, domin ko muna kawo muku wasan dambe, ƙwallo da ma sauran wasanni kala daban-daban.
Kylian Mbappe sends his celebrations. Oh my word! Oh my word!
Shirin na zo muku ne kai tsaye inda za ku iya kira domin ku ba da taku gudunmuwa.
Gaskiya abin ya yi shawa.
Na'am, insha Allah.
Kuma ai ba abu ba ne ba bako.
Malam Umar, aure daɗi.
Daɗi, amma Cefane
Amma cefane fa? akwai wahala.
Kofa kuma a buɗe take ga dukkanin masu buƙatar tallata hajojinsu a cikin shirin. Sai ku tuntuɓe mu a ofishinmu da ke Samaru kan tagwayen titin zuwa Zaria, ko a kira mu akan lambar waya 08038219086. Ku kasance tare da tashar NTA Gusau a kowace safiyar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe. Gambiza, masu iya magana suka ce hanjin jimina akwai na ci akwai na zubarwa.
Gambiza ai yara iye gambiza haka ne, na balbalin kadaran ka da an faka ballo mun ruwa haka ne, na balbalin hadari ne kaji, na balbalin hadari ne kaji.
To, madalla, wannan al'ada ta itashe kenan. Kuma kaji yadda dai ta samo asali da kuma har yadda aka zo aka juya ta ana yin ta a cikin watan Ramadan. A al'amura da dama suna faruwa lokacin gudanar da wannan itashe. Akasari za ka ga ko magabata ban taɓa ganin ana tsawatawa ma yara kila a ce su daina ba, sai a mai da shi abun kamar wata al'ada ce, ai su ma da suna yara sun yi. Akramakallahu, mun ji nasu ɓangare na al'ada da kuma amfani da wannan ita kalma ta tashi a isar da saƙo zuwa ga wanda kila ba a iya tunkara a gaya masa, kuma sai aka dawo da ita ana yin ta cikin watan Ramadan domin mi a isar da saƙonni. To amma abun tambaya a nan, shin akwai tashe a cikin addinin Musulunci a watan Ramadan?
To, asalatan ma'ana asali shi musulmi ya kamata ya gane makasudin halittarsa. Menene makasudin halittar bawa? Shine bauta ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da zai iya zame maka matsala tsakaninka da addininka to kar ka yi shi. Komai yadda ranka yake son sa, komai yadda zai burge jama'a. Da wahala dai ka ga ma malamai suna magana akan wani tashi a cikin fatawa ta ilimi, saboda a rashin asalinsa a musuluncin tukunna, sa'annan kuma da manufar da ta sa ake yin shi, to ba manufa bace da musulunci ta sallama masa ba. Idan aka ce isar da saƙo ya sa aka yi tashi, Ko kuma nishaɗantarwa za aka yi shaɗi tashi. Duka waɗannan ababe ne waɗanda akwai hanyoyin da ake su a musulunci. Akwai hanyoyin da ake su a musulunci. Rayuwar musulmi gaba ɗaya kullum cikin da'awa take. In kai abin da ba daidai ba, sai na yi tashi, sai da wasa zan gaya maka. La la la, akwai abin da yana buƙatar ghilza, yana buƙatar tsanani wajen gaya maka shi, akwai abin da kuma ba buƙatar tsanani wajen gaya maka shi.
Mm.
So in dai dan manufar a ce ana yin tashi ne saboda isar da sako, yanzu sako muke isarwa, ba drama muke ba drama muke, wa'azi muke.
Ba drama muke ba, ƙwarai da gaske.
Kuma masu hankali na nan suna sauraron mu, waɗanda suke wasa da ibada za su saurare mu, masu tambayoyi za su kirawo, ba za mu yi musu wasa ba wajen ba su amsa saboda addini ne.
Gaskiya. Ba su amsa.
Mm.
Abubuwa na fatawa wanda zai zo ya zama cewa wani yayi abin da ba daidai, duka wannan ba na ganin shari'ar musulunci ko malamai waɗanda suke masu tarbiyya ta addini za su iya ba da ƙofar da za a ce wannan abin karɓaɓɓe ne a cikin shari'ar musulunci.
Na'am.
Na biyu, ababen da ake a wajen tashi, akwai abubuwan da musulunci ya yaƙe su kuma ya ci karo da su. Na farko, ana yin ƙarya.
Mm.
Musulunci kuma hana ƙarya.
Gaskiya.
Ba za ka yi isar da saƙo ka yi ƙarya a cikin ta ba. Yanzu ka ga ana an nuna wata gataran ta yi bleaching, shafin ta ya balle.
Mm. Ya balle, gaskiya.
Me laifi yanzu idan muka zo muna cewa bleaching haramu ne, canza halittar Allah ne? Wannan saƙon ba zai isa ba, sai ta wasa zai isa. Malamai sun zo tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal amrannahum falyubattikuna azana al'am wa la yughayyiruna khalqa Allah. In ka zo cewa canza halittar Allah kana buƙatar sai ka tashi sannan mutane za su gane gaskiya. Duk muna yin tafsirin alqur'ani, ba wasa muke ba. Muka zauna wannan kujera muna ganin muna magana ne a madadin Allah subhanahu wataala, ba wasa a cikin abin da muke yi. So ba na ganin in dai wannan dalilin zai sa a ce wajen isar da sako ne za a yi wasa, to musulunci ba zai karɓi isar da sakonsa ta hanyar wasa ba.
Mm.
Sannan na biyu, nishaɗantarwa. Yaushe kake lokacin da kai ka bauta ma Allah subhanahu wataala ibadance, musamman dare ne ba yini ba ne.
Mm.
Dare kuma abin da Allah subhanahu wataala ke so a cikin Ramadan gaba ɗaya shine karanta shi, raya shi da karanta alqur'ani da kuma qiyamul layli. Sadda mutane suke karanta alqur'ani suke ta qiyamul layli yanzu, lokacin da kuma ne suke damun ka da wasa kenan. Shi ne tashi ibada. Sannan a ce mu ɗauke maka wahalar azumi, wani wace gajiya ce za a ɗauke maka da wasa?
Gaskiya.
Ba wata gajiya za a ɗauke maka da wasa. Nishaɗin musulmi yana cikin sallah. Idan manzo Allah sallallahu alaihi abubuwa suka mai nauyi, ya ji abubuwa sun yi wahala, cewa ke arihna biha ya Bilal, kira mana sallah mu tashi mu samu nishaɗi a cikin sallah. Nishaɗin musulmi tsakaninsa da Ubangiji yake. Sannan ga ƙarya da muka faɗi, wadda musulunci ko ba ya san ƙarya.
Eh.
Ka kai azumi kuma ka zo ka yi ƙarya. Wayo an koro daga gidan sirkata, an koro daga gidan kishiyata, ƙarya ce wannan abu.
Eh. Eh. Mm.
Mm.
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗi sai an rubuta shi.
Gaskiya.
Sai an rubuta. Sannan abin da yake da mai haɗari a ciki, kamanceceniyar maza da mata da ake, wanda kuma tsinuwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da mata, gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Mace ta ɗauko hula kawai ta tara ta haka, wai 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 tashi take yi, a ganta bambara gwai,
Mm.
Mm.
tana ta ba mutane dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kamancece ne da mata Allah ya tsine masa, wanda kuma ta kamancece ne da maza Allah ya tsine mata. Bayan wannan tsinuwar, ga kuma fito da mata da ake yi waɗanda a musulunce ba su bai kamata a gansu ba. Duk yarinyar ta kai shekara 10 ya kamata a ce a suturar musulunci ke fitowa. Muna musu kallon ƙananan yara ne saboda an daina auren yara ta suna ƙanana, irin al'ada Bahaushe an watsar da ita, al'ada Bafulatani an watsar da ita.
Mm.
Waɗannan yaran ya kamata suna ɗakunan su.
Gaskiya ne. Akramakallahu, ban katse hanzarinka ba.
Ya kamata ce sun yi aure. Eh.
Na san masu kallon mu sun ƙosa
Mm.
Gaskiya.
da a buɗe layi domin su buɗo su yi tambayoyi.
Mm.
Na san an daɗe ma Zamfara ba a samu irin wannan dama ba ta malam a kira shi.
A Malam Umar, sai ka ba mu lambar da za a kira
Mm.
Na'am.
domin a samu.
Na'am.
Abu Ruhullahi, sai ka ba da namba a akwatin talabijin domin mutane su gani su bugo kuma a yi tambaya akan maudu'in da muke tattaunawa a kai.
Na'am. Mm.
Muna tattaunawa ne da malam akan abin da ya shafi watan Ramadan.
Mm. To ga ta nan dai ya yada. Ya ce 081 47603306, wato 08147603306 an ɗaya.
Eh, eh. Kuma in an bugo da Allah sai a jaye daga akwatin talabijin domin mu samu kyakkyawan sauti. Akan makallahu, a cikin bayaninka da kake yi na mata da ake bari suna wata hita su je wurin wannan itashi, a wurin wannan akan samu ma wata matsala, sai samari maza su itari mata, sai a ce a yi musu ihwashi.
Mm. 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 Mm.
Na geron da sun ka samu da ƴan kuɗin sun ka samu sai a anshi.
Gaskiya.
Eh, to ana yin wannan hoshi ɗin a cikin eh eh
To kaga ga menene, ga sata, ga saba ma Allah.
Gaskiya.
An ja yin sabon Allah kuma an samu kuɗi an sata.
gaskiya ne. Eh eh
Wannan kaga duka ya saba ma Allah subhanahu wataala, kuma ya saba ma shari'ar musulunci.
eh eh gaskiya ne.
Wace ita shi musulunci ba hana wasa ba.
Mm. Eh.
Akwai wasannin sallah.
Mm.
Ba ma kaga ba ƙarya bace.
Eh.
Al'adu ne ake nunawa.
Mm.
Eh, sosai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Imam al-Bukhari ya rawaye shi da wannan sa. Ai ranar da aka zo ana sallah, ai an gama azumin kenan.
Eh.
Habasha sun suna ta wasannin su da mashi da waye, tunda su maharba ne, abin nan makiyaya ne.
Eh. Eh.
Sun zo sun yi wannan wasannin wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya gaito iyalin sai ce zo ki kalla.
Eh.
Kuma ta kalla. Har yake ce mata kin gaji, tace ban gaji ba, saboda ta manufa ta ta tsaya tana ta kallo, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalla.
Eh. Mm.
Kaga hadisin Abu Dawud, hadisin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ai ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar sallah sai ga ana wasanni.
Eh.
Sayyidina Abubakar ya nuna rashin jin daɗin sai ce subhanallah, mizma mazamir shaitan fi bait rasul. Fito da wasanni da ake a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna ta wani bushe bushe.
Mm. Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awa, ka ƙyale su, li kulli qaumin eid, kowace jama'a tana da idinta.
Eh.
Ranar idi ne bari su dan yi wasannin su a bambanta tsakanin jana'iza
Eh.
Na'am.
da kuma idi.
Eh.
Mm.
Kaga wannan ai ba musulunci ba cewa ka ai wasannin sallah ba.
Eh, sosai.
Wasan dawaki, wasan harbi, wasar tsalle-tsalle, wasar kokuwa, duk wannan mutane su yi kayan su in suna so su yi.
Eh. Mm. Eh. Mm. Gaskiya.
A samo limaman garin da misali limamin Rabi'a, limamin masallacin kan wuri, su Malam Sa'idu Ali mai kwano, irin su Malam Kabiru Maru, irin su Malam abin nan Dr.
Eh. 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 Eh.
Atiku, a haɗa su a saka musu zomo a ce ku kama shi, kowa da rauninsa da alkifarsa da babban rigarsa.
Mm. Eh.
Wannan duk ba laifi ba ne a musulunci, nishaɗi ne kuma kowa zai ji gani.
Eh, gaskiya ne. Eh.
A kira mai martaba sarki ya zo yi wasanninsa shi ma
Mm.
Eh.
na al'ada na
Na
Eh.
gargajiya,
al'ada, na'am.
Mm.
duka wannan musulunci bai hana ba.
Eh.
Hawan daushe, hawan a mai ko namu ne na Kano, hawan sallah.
Eh. Eh.
Malam ka kuma Kano.
To wai dan kaga a Kano ake hawan daushe. Irin wannan duka a ce limamai za su zo da doki su gudu, wannan duka ba ya kamata mu raye wannan sunna
Na'am.
Eh.
Mm, gaskiya.
ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na
A
Sosai.
wasallam.
kira aramomi ma da ta alqur'ani,
Gaskiya ne.
Mm.
ranar ba tilawa za su yi ba,
Eh.
Na'am.
sai a saka musu wani abu a ce ku kama, ko kuma a samu makafi
Mm.
Eh.
Na'am.
wanda ba su gani a killace su a wani waje, sai a saki zakara ko a saki agwagwa,
Sosai. Mm. Eh.
Na'am.
ce bismillah ku kama,
Eh.
Mm.
ai ta dariya ana nishadi. Wannan duka abubuwa ne da ma yana kira ga matasa ahli sunna
Eh.
Gaskiya.
su haɗa wannan, inda sunnar ake bi to ya kamata a haɗa wannan abu.
Eh. Mm.
Gaskiya ne.
Ai a ja hankalin mutane, wani masallaci na juma'a ya ɗauki nauyin wannan abu, wanda ku kuma gidajen yaɗa labarai za
Eh.
Na'am.
Eh.
ku je ku yi kwabarin ku ɗauka.
Mm.
Mm.
Ga malam wanda ake ganin kullum yana wa'azi kamar wani mala'ika, yau gashi kuma an gaina wasa.
Mm. Eh.
Dan Allah mutane cewa musuluncin ba wai ba gidajen addini ba ne.
Eh.
Gaskiya.
Eh, sosai.
Yes, sannan ba laifi a fito da mata su zo da cikakkiyar kamala su tsaya daga gefe suna kallo, duk wannan ba zai zama wani abu ba.
Mm.
Mm.
Ko a samar da dai wani nishaɗi na yara da za a kai su ma su je su yi murna, yaro ya yi azumi yana ɗan shekara 10 ya cika azumin sa lafiya lau, to ya kamata a saka mai da wani abin da zai gane musulunci ba
Mm.
Mm.
addinin wahala ba ne.
Wahala ba gaskiya.
Sosai.
To amma ba wai a zo a yi ƙarya ba, kaga wancan wasanni ne ba a ta ƙarya a cikin ta.
Mm. Kuma a cikin watan.
Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo za a kai amarya, su Aisha radiyallahu anha sun kunso ta amarya suna tafiya bakin sit, ya ce na ku ji Aisha tace amarya za mu kai, kuma shine ba za ku bambance mana tsakanin biki da mutuwa ba.
Mm. Mm.
Ai ya kamata mu dan ji wasu ƴan waƙoƙin ku ɗan
Sun ɗa
Mm.
nashidu nan da
haka.
Mm.
malam Bayar yake faɗi da suna dan tashi, tace to me za mu faɗi?
Eh.
Tace duk ba ku da waƙoƙin da za ku yi. Sai suka fara atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum, suna yi ana tafi, ma'ana ga mun zo muku mun zo muku.
Eh. Eh.
Ai mu irin abin da muke yara ana in za ka yi amarya muna binta mana, ai tana so da bata so muna ta yi kuka a rai ai hakan nan.
Eh. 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 Eh.
Wannan duka ya samu asali a musulunci.
Eh. Ƙwarai.
Kaga akwai bambanci tsakanin mutuwa kenan da kuma biki.
Mm. Sosai. Mm.
To irin wannan abubuwan duka ba laifi ba ne a yi su, amma dai tashe da sunan wai nishaɗi a cikin lokacin da ibada ce kawai muke yi, ba nishaɗin muke nema ba.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
To gaskiya ba na ganin akwai malamin da zai ba da fatawa akan irin waɗannan abubuwan, sai dai ban balma a tsawatar a tsoratar cewa mutane su koma su rungumi alƙur'ani su yi karatu.
Eh.
Ba wata ba ne na wasa ba, ba wata ba ne da kuma ake so kawai ka saki jiki kai ta abin da ka ga dama a cikin sa ba.
Mm.
Wallahu a'lam.
Na'am. To kamar yadda Malam Ɗahiru na ga Malam Bashir na yadawa lambar dai da za a kira mu dan na kamar wayar a network ɗin na da matsala, ana ta kira amma yana shine 08147603306, wato 08147603306.
Eh. Eh, ana kira tana tsinkewa. Eh.
Na'am. Malam, bari mu koma ta ɓangaren ciyaswa, duk da makon da ya gabata na mun gayyace ka kuma ka ɗan Ainihin yi kira ga al'umma da irin falalar da ke cikin shi ciyarwa kan shi. To gaskiya wannan ciyarwar za ga mutanen mu na ta yin baya-baya, malam, akasin ƙasashe irin su Saudiya inda za ga kowa muna samun labarai, duk da Allah bai kai mu can ba, malam, ko kun ka leko.
Allahu akbar, Allah ya kai mana ku, Allah ya kai mana.
Ya ce ma kuɗinka ma sun huta don saboda akwai kamar competition ma wurin ciyarwa ɗin.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai, alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, ta yaya za a yi kira ga al'umma da kuma nuna masu irin fallar da ke cikin ciyarwa ɗin?
Wallahi da mutane sun gane alkhairin da ke cikin dukiya da ladar da ake samu cikin ta, da sun yaƙi junansu ma wajen samun dukiya da su taimaki addini da ita.
Na'am.
Eh, gaskiya.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kuɗi, ya baka kamar ƙofar ma shiga aljanna ne.
Na'am.
Za ka iya sayan aljanna da kuɗinka. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna.
Na'am.
Yuqatiluna fi sabilillahi fayyaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil wal Qur'an fastabshiru bi'akum allazi bay'atum bihi wa dhalika huwal fawz al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala nuna dukiya tana daga cikin abin da ya sa mutum ya iya samu aljanna. Kaga su can da kake ji ana wannan maganar, gaya musu muhimmanci abu a kashe sa suke mai budget.
Na'am.
Kamar abin da ka sani cewa idan zaka aurar da yarka ko zaka yi aure, budget kake yi, ka tara kuɗi. To su suna tara kuɗi saboda watan Ramadan, dan su ciyar a watan Ramadan. Ba da alaka da mai aure ko mara aure, kowa iya yake yi. Za ka iya ganin wani family gida suna da shekara tarihin sun shekara kusan 500 suna nan ciyar ko ba su daina ba.
Na'am.
Mutum 10 ne, wani mutum 100 za su iya ciyarwa. Da haka za su ce to nawa dabino yake, nawa shayi yake, nawa gurasa take, nawa nono yake. To a kullum za su tsaya su kalli cewa in muka ɗauko albashin za mu ware a wannan watan, za mu ware kuɗin mutum 10 mu aji, a wani wata za mu sake ware kuɗin mutum 10, a wani wata kowa.
Na'am.
Kaga kenan ni a cikin shekara zan ce da mutum 110
110. Gaskiya.
ko 120, kai ma haka, kai ma haka. To sai a albashin gata a family mun kai mu 30, to kowa a ji wannan kuɗin.
Okay.
Da haka Ramadan na zuwa har azumi ya ƙare kwana 30 za mu ce da mutum 300 ko mutum 3,000 afuwan.
Mm. An riga an shirya ma. Masha Allah.
Kullum mutum 100, kullum mutum 100, kullum mutum 100. An riga da an shirya.
Mm.
Kuɗi ne ga suna, alhamdulillah, Allah ya sanya musu albarka. In aka cire su aka ce wannan kuɗin duk bala'i gidan tsiba za ta ba su ba, kayan buɗe baki ne. To da lokacin ya zo ba za ka taɓa an samu matsala ba.
Mm.
Sannan za a zo kuma da yara su suna farauta, suna farautar mutane. Sai ka shigo masallaci sai ka daga bakin gate na masallacin haramin Madina ko Makka yaro ya ji ya kamo ka, dan Allah babu zo mu tafi, ya kamo rigarka, dan Allah ka taimaka mana.
Mutane.
Har ka ga wani yaron ma idan wani ya ƙwace ka saboda an fi karfinsa ko kuma can ya fi kayan daɗi, sai ya kama kuka saboda an dasa mai wannan alkhairin cewa ribar da familin za su samu a zo a yi maka addu'a ce mun gode. Wannan addu'a yana kallon in yayi hasararta to kamar ya hasarar rayuwarsa ce gaba ɗayanta.
Masha.
Da an zo an ci abinci a ce alhamdulillah. Akwai, zan baka misali just saboda misali, wani aboki na ɗan nan Gusau ne, ba wai nesa ba ne, tare da shi muka je, muka zo ana buɗe baki sai wasu yara suka kamo mu.
Mm.
Kan ce to mu bi su, sai ce kai malam can ya fi kayan daɗi. Sai ce ga waɗanda suka kamo mu zo mu tafi.
Mm.
Ya ce a ni Allah ba zan cuci kaina ba wallahi. Wallahi kawai sai fisge, kawai sai tafi wajen wancan yaron har da hawayensa.
So.
Yana ni ne ba ana al-awwal, ana sabaktu, ana sabaktu, na riga shi kamo ku, na riga shi tattaro ku, ku taimaka ku zo wajen mu.
Shi Allah akbar. Mm. Yo.
Yaron wallahi da kukansa, ni kuma sai na ga to ai wannan kuma bai kamata mu kare mai zuciyarsa ba.
Mm.
In wancan ya kasa kuri ni ya kamata in bi shi. Na ta ƙoƙarin kuma lallashin yaron har sai ya natsu cewa ai in Allah hana maka wani gashi ya baka wani.
Mm.
Muka zo abincin nasu gaskiya kawai irin abin nan da ake cewa wai ƙarfin hali.
Mm.
Ƙarfin hali ne kawai, baƙin shayi ne masha Allah, sai dabino da zaka ci, sai dan wannan gurasa da zaka ci. Amma alhamdulillah ni na ji daɗi saboda wani ya iya damuwa da ni, abin da ni a Najeriya ba za a min ba kenan.
Mm. Damuwa da kai gaskiya. Mm.
Ka san wani hadisi ne na ƙarya mutane suka kirkira Malam Umar, shi yasa kake ganin ana samun wannan matsala.
Na'am.
Wai komi kuɗinka, wai annabi ya ce in ka je maka sai an ce da kai, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
To shi yasa na ga malam suna ta kwasa suna yin Saudiya ga azumi.
To ai wanda zai ce da kai a Makka, billahi la ilaha illa huwa, arzikin ka wata kila linka na so dubu. Kai bal ma so miliyan.
Wato kwaɗaita ce.
Za ka ga mutuwar zuciya ne kaga mutum yana layi ana bashi dabinin ₦1,000. Nawa ka biya ka tafi umara? Kusan miliyan 1 da wajen 700 ka biya. Amma ka ga mutum ya ji ana gogayya da shi, zai karɓo dabino, zai karɓo ruwa, zai karɓo apple, abin naira 150 50.
Mm.
A package ɗin gaba ɗaya in aka duba bai wuce naira 1000 ne a cikinsa. An sa ma apple guda biyu 250 50, an sa ma ruwa ɗaya naira 100, an sa maka dabino naira 300. Amma ai ta gogayya da mutum nan yana iya ci da mutum 100 gidansa kullum, amma ba zai yi ba saboda zuciya ba ta da training na ciyarwa.
Wannan su duk tun suna ƙanana ake dasa masu wannan.
Eh.
Wannan abin shi kaga akwai tsarin da na san Sudan suna yi.
Mm. Na'am.
Yara ƙanana yanzu misali in aka ba kuɗin makaranta, kuɗin tara, ka je ka dawo da canjinka, to ka dafa asusu sai ka jefa kuɗin ciki. In ba ya zo ka ba wa ɗana yanzu kuɗi, sai ce baba gashi an bani kuɗi, an bani 2,000, an bani 500, masha, to me za ka yi da shi? Zan sa asusu na Ramadan.
Masha Allah.
Sai ga yaro ya je tara ta, ya je ya tara kuɗinsa.
Eh.
Ba ruwanka da kuɗin shi, ai kai mai son ka taimaka mini a wajen tarbiyyar da zai yi.
Mm. Eh.
Mm.
Ba irin uwayen nan ba ne mata da ce kai kawo nan,
Mm.
Mm.
sai su ga sun ƙwace. In uban ya zo ta ce ba an ba ma yara kuɗi ba, ma'ana kai kuɗin ce ba ne kenan kake so kai. A'a, su yanzu yaran barin ake su cigaba tara kuɗin su.
Mm.
In uba yana zaune sai dan ba ma yaran sa naira ɗari ɗari, sai zai sa asusu. To idan Sha'aban ya kama, sai yaro ɗauki su asusun su sai a fashe. Ana fashe sai a ga nawa ya tara a tsawon wannan shekara. Da yawon sallan da ya yi sai je sa. Ai kiswa yin kayan yaro da abincinsa ba haƙƙin yaro ba, haƙƙin ubansa ne.
Gaskiya.
Uba ne ya kamata wannan abin. To da haka yaro sai ya zama ana nuna mai yadda zai tafiyar da al'amuransa. To Ramadan na kamawa sai a zo ɗauki kuɗin sai a raba su gida 30.
Mm.
In misalin yaro ya tara naira 5,000 ne ko 3,000, sai a ga kenan kullum zai kashe naira 100.
Na'am. ₦100. Mm.
To zai sayo dabino ko ya sayo ledar ruwa, ya zo bakin masallaci yana ba mutane ruwan sanyi su sha su mai addu'a. In dabino ne kaga gwangwani ɗaya naira 100, sai zo wanke dabino ya sa shi a plate ya kawo maka, ka ɗauki ɗaya, biyu, uku.
Eh.
Kumun addu'a, kumun addu'a. Allah san hada alƙur'ani, Allah san zan mutumin kirki, Allah san zan mai biyayya ga iyayena.
Eh.
Wallahi ma haka zaka suna yi. Yanzu daga nan misali zuwa Tsafi, to akwai ɗan fashi. Ka san wani ɗan fashi ne? Ɗan fashin masu azumi sunansu, qutta'us sa'imin sunansu.
Okay.
Mutum ya hito daga Zaria, Kano, zai zo keto nan Gusau, zai zo ya wuce tafi Sokoto ko Kebbi.
Na'am.
To da an ce maka ƙarfe 6:30 ta yi, to za a fara fashi na masu azumi. Duk motar ta zo ta wuce, in ta zo nan Magazu, sai yan Magazu sai zo sa road block, an tare kenan, ba za ka wuce ba.
Road block.
To duk mutane kuma kowa zai fito da abincin buɗe baki daga gidansa. Ka fahimta?
Eh, na'am.
Sai su jejjera tabarmi a gefen hanya, kowa zai kawo, wani ya kawo kunu, wani ya kawo ruwa, wani ya kawo soɓo, wani ya kawo abinci, wani ya kawo farfesu.
Mm.
Sai a zo ce malla sauka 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 sauka, wallahi sai kun sauka, wallahi sai kun sauka. Sai ku yi fakin, a ce ku fito ku fito ku fito, yalla a je a zauna.
Malam na'am in kai farfesu ma baka ma son a ji ƙamshin.
To wallahi sai kun yi buɗe bakin nan, kun yi sallar magariba, sannan buɗe muku hanya ku tafi.
Eh.
To duk wanda suka tare sun tare kenan.
Eh.
Mm.
Kaga wannan tarbiyya ce wanda kuma waɗanda suke nuna Hausawa ne.
Eh.
Ai Hausawa ne suka tafi Sudan,
Okay.
Mm.
wanda suka dinga nikar aniyar sai sun je Makka a kafa.
Eh. Eh.
To wani ya je ya makale bai karasa ba, wani kuma ya je hajjin ya dawo ya samu wajen noma ya zaman sa.
Eh.
Hausawa ne, tarbiyya ce. Har wasan kura za ga ana yi a Sudan. Da wannan shigantaka ta tashin da muka gani duk suna yi. Amma saboda su kuma an sa musu tarbiyyar ciyarwa.
Eh.
To inda mata za su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya yanzu, duk kuɗin da yaro ya samu na yawon sallah, ku mai asusu ku ajiye su. Dan ku nuna mai akwai ibada ta gabanka.
Gaskiya.
Yaro baka ji ko bari, ai bari na ya tara ma kuɗin Allah kai mu azumi sai ka ciyarwa saboda mutane sun ga maka addu'a a masallaci.
Mm.
Mm. Ka ku ga ba ƙaramin fata ba.
Wallahi wani zai je a yi kunun aya ko kuma kunun me sunan shi, kunun zaki.
Kunun zaƙi.
Da mata za su gane in mazan ba su yi ba ku yi. Yaro zai samu wannan tarbiyyar cewa duk barnar da na yi idan aka kai azumi za a yi mu addu'a a tsawon shekara.
Gaskiya ne. Mm.
Za ga ya gyara.
Akramakallahu, gashi an koro da bayani kuma na ga kamar lokaci yana so ya kuna halinsa. Game da ita wannan ciyarwa, ka ba da misalai a wurare Daban-daban inda suke ƙoƙarin kowa a gwargwadon abin da mutum yake da shi ya ga ya yi wani abu a cikin watan Ramadan. Wanda yake munan in muka diba muna da masu arziki sosai, kuma alhamdulillahi za mu ci. A duk da wasu sukan ɗan yi ƙoƙarin yin wani abu na ciyarwa, wani kira za ka yi ka cokan misali ga al'ummar jihar Zamfara musamman, ba wai aka ce sai mai hali to ko da yaushe ba za a yi ba.
Gaskiya.
Al'umma dai gaba ɗaya mu yi koyi da yadda su waɗannan bayan Allah suke ƙoƙari gwargwadon abin da mutum yake da shi na yi ƙoƙari shi ma ya ga ya samu wani kaso a cikin wannan wata.
To wallahi kiran da za mu shi ne a koma ma al'adar Bahaushe. Ai ba ta banza ba ce.
Mm.
In baka da kuɗin zaka ciyar da mutanen unguwarku, Malam Umar ya fito da kunu da ƙosan da aka gidan shi.
Na'am.
Ni in fito da shayi da zoɓo, kai ka fito da naka. Idan muka kawo shi masallaci muka tara, iyalin ka su gane cewa ni ba zan sha ruwa a gida ba sai a masallaci. Wannan rowar mu yaƙe ta tukunna. Me yasa nace akwai mai al'adar Bahaushe? Ni na san nan, ai nan aka haife mu. Nan Tudun Wada, Shege Inuwa, nan aka haife mu. Na san lokacin da duk kowane yaro ana sallar magariba zai ɗauki abincin gidansu ya kawo nan wajen shagon Mala'i, Allah mai rahama, nan kusa da gidan Sha'ibu Kansila.
Eh,
Nan muke kawo abincin iyayenmu. Abinci ne dai wannan, wanda da wanda yake da aure da wanda baya da aure da wanda aka dafa gidansa da wanda ba a dafa ba, duk za mu ɗauko abincin iyayenmu mu kawo wajen a bisa tire. Na sa akwai kwanon tun ana silba ɗin nan, kai tun ana me zuwa langa.
Zanga. Mm.
Eh, langa.
Langa muka ɗauko, ga na miya, ga na tuwo, ga kofin ruwa. Haka za ka na babanka. Ana kawo kuma za ka kawai an kikkifar da tuwon gaba ɗaya, an daddatsa shi, kowa ya sa hannu. Wannan yayi kuɓewa, wannan yayi miyar guro, wannan yayi kuka, wannan sun yi taushe. Haka za a haɗu a ci. Wannan sai ka ga akwai ƴan uwantaka, wannan an yi da nama gidansa, wannan ba nama, ƴan uwantaka nan tana nan.
Mm. Wannan.
To da za mu yadda, tunda dai mun riga da mun yi abincin buɗe bakin, mu fito da shi waje.
Gaskiya.
Wannan shi zai gyara wannan matsalar da kake magana.
Mm,
Kowa fito da nashi. Nan masallacin da muke buɗe bakin a zo a zauna. Ai kaga Saudiyar su abin da suke yi, ba ma Saudiya ba, in ka je yanzu Indonesia da Malaysia, ai fito da kowa fito da abincin sa yake. Dan wani ya ci ka samu lada, shi ma ka ci nashi ya samu ladarka. Da mutane me wai me hikimar ma tukuna wani abu, wataƙila mutane Malam Umar ba sani ba ne, shi yasa ba sa kawo. Duk wanda ka ba ma dabino ko ruwa ko abinci ya ci a lokacin buɗe baki, ladar da ya samu ta azumi gaba ɗaya sai Allah baka ita.
Na'am. Na'am. Lalle mutane ba su sani ba malam. Ba kowa ya sani ba gaskiya.
Wallahi ladar da ka samu, ka je ka yi tafsirin Alƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani, ka kame kanka da ganin haramun, ka yi kaza, ka yi kaza, duk ibadar da ka yi yau ka samu lada. In lada miliyan 1 Allah zai bani saboda na je na yi tafsirin Alƙur'ani da safe, na zo na yi wa'azi a talabijin, na je na yi tafsirin an jima da marice, na yi kaza, duk ladar da na samu in ka bani ruwa na sha ko ka bani dabino na ci, sai Allah baka lada irin abin da ya bani shi zai baka. Da mutane sun gane wannan,
masha Allah.
Gaskiya.
yanda suke so account ɗin bankin su ya dinga cika da kuɗi, to wannan account lahira ne zai dinga cika da kuɗi.
Mm.
Da watakila ina tsammanin mutane masu san wannan ladar ba ne
Eh,
Gaskiya.
Malam Umar.
gaskiya.
Malam ga mamu da majalisu da ma za a yi wata hikima majalisun a ce yau ni in ɗauki nauyin ciyarwa, gobe wannan wannan gobe
Eh,
Ba ma wannan kai Malam Umar, ai kaga akwai matasa da ba su da aure.
wannan in ma mm. Eh, akwai su gaskiya, suna da yawa.
Wanda suna nan suna karɓar kunun sadaka a gidan uwayensu.
Kuma akwai masu mata guda guda.
Akwai masu mata guda guda, akwai masu huɗu huɗu. To in yanzu matasa, ni da ina cikin matasa, ban zama dattijo tsoho ba yanzu.
Na'am. Mm.
Da yara zan ce ma abokaina kowa kai sha ruwa gidansu, kowa ya kawo mu zo mu haɗu mu yi ciyayya.
Mm.
Tunda har yanzu ba ku watan duk kasan mai lalata wannan abin ne.
Malam na kamar lokaci.
Kun san duk me ya kawo mana wannan bala'i ne?
eh, lokaci.
Mm.
Wallahi wasannin Hausa ne malam.
Mm.
Su suka nuna mutane kowa ya koma gidansa ya ci abinci.
Eh,
Na'am.
Dani ta ƙarya banza, ƙarya wabi ta bature.
Mm.
gaskiya ne.
Mata ka dama wata ma bata iya abincin ba, shi yasa ba ta so a je waje a ci abinci.
To malam, lokaci ya kawo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gashi mun koro da bayani kuma lokaci yayi. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa gayyatar mu da kai, kuma da fatan al'umma sun fa'idantu kuma sun ji abubuwa da dama.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Da fatar kila yau zan zagaya, kila ina ganin ba gida zan shan ruwa ba, zan ɗan riƙo abinci na da ƴar kula in zagaya, in
Mm.
Eh.
na ga mutane in ajiye mu zauna in ci. Eh, kawai.
Bismillah, zo ka ci.
Ni dai ban gidan kaman gidan malam.
To, ai na san gidan dai malam kai dan can za ka ci kaza.
Ai ni gida na buɗe yake, masallaci ne gidana.
To masu dai kallon mu a duka duka nan za mu ja ka riga shirin a madadin hukumar gidan talabijin ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin a kowane mako, sai kuma baƙonmu na mako, muna godiya, a sauka gida lafiya, sai kuma abokin aiki na da ya riƙa mu ne wajen ya gabatar da wannan shiri, Umar Musa Anka.
Kafin ka sallame, da za ka je ka kwaitar da masallatai cewa to kowane masallaci su dinga yin buɗe baki da kansu, tsara buɗe bakin su.
To insha Allah za mu
Yanzu ka ɗara suka dinga ɗauko mana ga suwaye suke, suwaye ba sa yi.
Insha Allah.
Eh, a kafin dai ka rufe, ya hankuri. Ni na san wani masallaci a Turkiya. Ka ga ruwan alwala? Ba su ne da abin da an gama aiki sun tafi a banza ba kenan? To su a wajen su ba kayan banza ba ne. Sai suka sayi wani fili, duk ruwan alwalan sai suka channel ɗinsa. Aka miƙa can cikin wancan filin, sai ake noman kayan miya.
Kaji kuma ko?
Ka fahimta? Duk magidanci na ce bani. Ana noma alayyahu, salat, albasa, tumatir, kabeji, karas. To duk abin da aka noma a can sai a kawo shi nan bakin masallaci, in ka zo sallah za ka yi ce bani ne. Kuɗin shi suka dinga tarawa suna yin buɗe bakin talakawa da Ramadan su kuma da shi.
Masha Allah. To, masu kallon mu a duka duka nan za mu ja daga shirin, sai wani mako kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon shirin Gambiza. Bisalam.